Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar Ƙafa, kashi na 49. Yawun bakin sai Yazid ya haɗiya, zai magana Daddy ya riƙe hannunsa ya ce, "Allah ne gata na, kai ne gata na. Yanda ya saka aka ɗauke Amina zai iya faruwa da ni, don Allah Yazid ka taimake ni ka ba shi haƙuri. Duk abin da ya shafe ka yana dubawa. A wannan lokacin ba zan iya bari yara na mata su shiga cikin wani hali ba saboda laifin da na aikata. Kai ma kuma na san babban abin da kake tsoro kenan." Shiru Yazid yayi, gaba ɗaya ya rasa me zai ce. Daddy ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "In ka shiga ka turo min Kursu, na sanar da ita abin da na aikata da bakina. Ina ji kamar in na bari lokaci ya gaba zuciyata za ta iya canjawa." Miƙewa ya ce, "In na shiga zan sanar mata." Ido ya rintse gaba ɗaya, kwanan nan kawai da yana rayuwa ne, amma baya cikin kwanciyar hankali. Damuwa sun yi mai yawa. Wai sai ya ɗauko wanda ya kashe ya kunna ta. Saƙonni ne ke shigowa wanda duk abu ne da ya shafi siyasarsa. Saƙon Ummi ya hango, ko duba bai wuce. Wai da waye ya kashe, ya shafa fuskarsa. Kwanan nan tsaba wahala ko abinci baya ci. Muryar Kursum ce ta katse shi, wai guwaye ya kalle ta jiki a sanyaye. Ya saka mata murmushi ya ce, "Mu je can?" Kai ta ɗaga tare da fara bin shi a baya. Har sai da suka je kusa da motarsa. Buɗewa ya shiga ya zauna, ya zuro ƙafafunsa waje. Ita kuma ta tsuguna a waje daga gefen mota. Wai sai ya buɗe ya ɗauko hoton Abdullah da shi suna rungume da juna. Da bikin Shehu da Momi. Kana gani ka san suna cikin farin ciki. Kallon wayar ta sannan ta sa hannu ta karɓa. A hankali take kallon hoton. Gaba ɗaya zuciyarta ta karaya. Daddy ne ya murmushi ya ce, "Abdullah ne lokacin bikina. In na duba zan ga haɗuwata da Maryam ma ya samo asali ne daga gurin shi, don ta hanyar sa na santa. Ko da na ganta na ga irin rayuwar da suke yi da gatan da ake nuna mata, na fahimci tabbas irin da nake buƙata aura, don na samu na cika burina na siyasa. Sannan mace ce wacce tarbiyyarta ba za ta taɓa sawa kai tunanin gidan kuɗi ta taso ba." Ya murmushin takaici ya ci gaba. "Ban san me ya shiga kaina ba. Ban san kuma garin yaya na bi son zuciyata na aikata abin da na aikata ba. Sai dai Kursum, wallahi bana nufin mahaifiyarki da sharri. Ban yi tunanin outcome ɗin abin ba. Abin da zan samu kawai ne tunani, wanda shine ya jawo min matsalolin da nake ciki. Ki yafe min. Ina son roƙon mahaifiyarki yafiya, sai dai ciwon ta ba zai bari ba. Ki yafe min, na yi kuskure. Don tabbas da na cire son zuciya da duk abin da ya faru ba zai faru ba." A hankali ta goge hawayenta ta ce, "Daddy, ni na yafe muku. Abin da Allah ya zai faru babu yanda za a yi ɗan adam ya hana. Na yadda da kaddara ta. Kuma ko ba don komai ba, kana mahaifin yayi Yazid ba zai taɓa ƙullatar ka ba." Kallon ta ya zuciyarsa na tafasa, ko yarinya karama ma ta fi shi sanin daidai. Asal leɓensa ya ciza ya ce, "Yazid tun da yake bai taɓa son wata ba. Don saboda haka ma muke son mai aure, ko na dole ne, saboda ina ganin zaman cikin Turawa da ya yi shine ya lalata mai tunani game da aure. Sai dai tun da ya ganki ya sanar min, yana yi miki san da ni kaina ban taɓa ganin wani na kusa da ni yana yi wa wani ba. Sai yanzu na fahimci ashe san da yake miki har da na jini. Kursum, na ƙyale Yazid a matsayinsa na ɗana. Mata na sun cutar da shi, don Allah kan laifina ya shafe sa. Don in har kika juya mai baya bana jin zai iya rayuwa." Hawayen da ta share wanda suka gangaro ta ce, "Me zai sa ni juya mai baya Daddy ne kuwa? Duk duniyar nan daga Ummi bani da kamarsa." Kai ya jinjina, idanuwansa sun yi ja sosai ya ce, "Na gode Kursum. Tunda na jikin faɗa haka hankali na ya kwanta. Na san ko menene zaki kula da shi. A matsayina na mahaifinsa, san zuciya ya sa ido na ya rufe. Ban kula da shi halin da yake ciki ba." Tausayin shi ne ya kama ta, duk da ta san sun yi mata abu, amma a matsayinsa na mahaifin Yazid, sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Haka da taso ta taho tana share hawaye, san bata kula da Yazid da yake gabanta ba. Sai ji ta an rungume ta, bata dago ba, don ƙamshin turarensa ya sa ta gane wane ne. Kawai ji ta sa kuka tana cewa, "Me yasa kowa yake cikin kunci da bayyanan mu? Ba na so na zama sanadiyar ɓacin ran wani." Ƙanƙame ta ya ce, "Ba saboda ke ba ne, saboda su ne. Duk abin da suka aikata abu ne da ɗan adam bai kamata yi ba. Allah ne yake son su da rahama da ya ba su ikon neman yafiya tun yanzu. Da lokaci ya ƙure musu shikenan." Haka suka fara tafiya zuwa jikin motar Yazid. A hankali ta ce, "Ko na a daidaita a kai na gida ka zauna, na san baka da lafiya." Kai ya girgiza yana dafa ta ya ce, "Yanzu ke ce ki shiga kin san ina zaki?" Kai ta kauda ta ce, "Ban sani ba, amma ai sanda aka tafi aka bani na fito waje, na ga yadda layin yake, zan iya ganewa." Ya tana sarai yaushe take nufi, dariya ce ta ƙwace mai ya ce, "Samson, kin san kina da kishi ko?" Hannu ta saka ta rufe fuskar ta ce, "Allah ni ina ƙoƙari ma a hakan kaifa. Har yau fa ka ki bari na sa lambar yayana a wayata." Zama ya a mota ya kunna yana cewa, Ai ni dama na san ina da shi. Dan ni ko makaranta a dole nake barin ki. Sannan wannan yayin naki duk abin da zai ce ya faɗa min na faɗa miki, ko kuma ya sanar da Rahina ta faɗa miki. Baki ta buɗe tana kallon shi kafin ta ce, "Ka gani ko? Allah ka ninka ni, ni fa ko kwatakka ban kai ba. Sanda nake miki ne fa wanda yake min." Cikin sauri ta ce, "Allah a'a, ban yarda ba. Wannan kam wayo aka shirya mu." Murmushi yana kallon titi yana cewa, "Ba kya gani su Rahina ma ya kamata su shiga school? Dan a iya sani na tare za ku yi graduation da." Karkatuwa ta tana kallon shi, jin daɗi ƙararra ya bayyana a fuskarta. Ta ce, "Eh, dan Allah. Hasina ma SS2 take a ƙauyenmu. Ka saka su a makaranta." Kuncin da ya ja sannan ya sa hannunta cikin nashi ya ce, "Amma ba makaranta ɗaya ba, gwara kusa da gidan da suke." Cikin sauri ta daga kai tana cewa, "Eh, eh, dan Allah, thank you." Hannu ya saka akan kuncinsa, alamar ta mai kiss. Da sauri ta kalli waje, ganin tafiya ake mutane ba sa ganin su. Ya saka ta yi saurin sumbata kuncinsa a hankali ta ce, "I love you." Wani irin burki ya ja wanda sai da ta yi gaba da sauri, ya sa hannu ya tare ta, sannan ya kalli bayansa. Hannayen da ta saka ta rufe fuskarta da sauri, ya ce, "Akan titi za a yi seducing ɗina? Eh, lalle yarinyar nan, idonki ya fara ƙarfi." Kin buɗe ido ta yi, ganin haka ya saka ya ci gaba da tafiya, yana cewa, "Wato yau ne za a ba mamaki akan hanya. Lallai, bari mu je gida." Gaba ɗaya dariya da kunyarsa sun hana ta magana. Gate ɗin gidan Baba Ƙarami aka buɗe. Bikin da Kulsum ta so ta dake, kasawa ta yi saboda tsabar girma da kyan gidan. A haka suka shiga yi parking, a hankali ta ce, "Matar Baba Ƙarami tana nan ne?" Kai ya girgiza alama a'a, ya ce, "Ta fi zama a Abuja ko Amerika, saboda ya fi zama a can. In kin gan shi a Kano saboda ni ne, shi ma bai daɗewa yake tafiya." Kallon gidan dai a ran ta ce, shikenan sai a gida irin haka kawai a ajiye ba kowa a ciki. Lalle masu hali suna jin daɗi. Baba Karami tun da aka sanar da shi isowarsu, farin cikinsa ya ƙaru. Da kanshi ya fito ya tsaya a waje, gaba ɗaya kunya ya kama Kulsum. Tana zuwa ta tsugunna tana gaishe shi. Fara'ar da ke ɗauke a fuskarsa ta kasa raguwa, ya ce, "Shigo, Kulsum." Shiga ta yi, shi ma ya shiga, sai jin daɗi yake. Katon hotonsu ne su uku a falo, irin hotunan daɗin nan, amma an yi frame ɗin shi. Kalla ta yi, sai kuma ta kalli Baba Ƙarami cike da jin daɗi. Ya ce, "Abdallah, ai kin san fuskarsa ko?" Kai ta ɗaga a hankali, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi saboda jin daɗin da ke fuskarsa. Yazid ne ya gyara murya, waigawa suka saka gan shi a tsaye a ƙofar shigowa. Baba Ƙarami ya ce, "Ya kuma me kake a nan?" Kansa ya nuna ya ce, "Wai na tuna muku akwai mutum, na haka kun manta da ni." Baba Ƙarami ya mai da kallonsa kan Kulsum ya ce, "Kai ta zama a nan, in kana son kujera Abbas ya baka." Abbas ya buntse dariyarsa. Baki ya buɗe ya shigo da sauri yana cewa, "Ni ne fa Yazid ɗinka." Bai tanka mai ba, ya shiga da Kulsum wani ɗaki, ya ɗauko mata takardu da hotuna irin na da. An yi album. Ya ce, "Ki kalla, bari na zo." Kai ta ɗaga, fitowa ya kalli Yazid wanda ya bi bayansa. Ɗayan ɗakin ya shiga, ya kalle shi ya ce, "Saƙon da ka turo na menene?" Yazid ya kalle shi jiki a sanye ya ce, "Ammi tana gunka ne?" Kallon Yazid ya ce, "Menene?" Kai ya girgiza a hankali ya ce, "Magajiya na asibiti ne, Daddy na tso." Fuska ya tamke sosai ya ce, "Ka fara sa Kulsum da Adamu su yi passport. Wa kake so ka tafi da ita ta taya ku kula da ita?" Yazid jiki a sanye ya ce, "Ina so ta yi WAEC ɗinta ne. Sun kusa farawa, bayan nan sai mu wuce. Tunda visa na ɗan ɗaukan time. Ku fara shiri yanzu. Lokacin exam ɗin na yi sai ku wuce." Kallon sandan Baba Ƙarami ya ce, "Bashir ma an ce an yi belin shi ko?" Bai amsa ba yanzu ma sai cewa yi, "Ita Mummy mai ta aikata Shehu ya sake ta?" Nan da nan gaban Yazid ya faɗi da sauri ce, "Matsala suka samu tsakaninsu ne. Ya aika sani?" Sakon da Ummi ta tura mai ya nuna mai da tana neman taimakon Baba Ƙarami akan ya bawa Shehu haƙuri. Mika mai waye ya ce, "Tsakaninsu ne. Shi yanzu Daddy hankalinsa na kan Magajiya. Inda hali kaɗan ba shi dama sai ku sake magana daga baya. Ya nemi yafiyar Kulsum ɗazu." Babu alamun Baba Ƙarami zai yi magana, sai ma gyara zama yi akan kujerarsa. Ya ce, "Kira min Kulsum, an samu address ɗin dangin mahaifiyarta. In har suna tunanin haɗuwa da su, zan sa a kawo su." A ƙasa ta zauna, shiru ne ya ratsa ɗakin. Baba Ƙarami na zaune akan kujera kafin ya yi gyaran murya ya ce, "Kulsum, maganar mahaifiyarki, kina ganin za ku je ki ga danginta yanzu? Ko sai mun bada magani?" Ɗaguwa ta kalle shi sannan ta kalli Yazid wanda ya ce, "Ya yake gani?" Jiki a sanye ta ce, "Yadda ka gani. Allah ni duk yanda aka ce." Ya san dama haka za ta ce, hakan ya saka ya ce, "A bari sai ta dawo. Dan da ce sun damu da ita ne sai a damu ta gansu yanzu, amma ba wani amfani." Kai Baba Ƙarami ya jinjina alamun gamsuwa ya ce, "Ni ma na fi tunanin haka. Kawai dai ban son a tauye Kulsum haƙƙinta ne."
Sai kuma magana haƙƙinku na dukiyarku, ina tunanin kai su ƙara kotu akan abin da suka aikata. Ido ya zaro da sauri, ta ce, "A'a, dan Allah Baba Ƙarami." Kallon da ya cikin rashin fahimta, cikin matuƙar kunya da sanyin murya ta ce, "Ko ba komai, ƙawar Umma ce. Sannan tunda Umma ta samu matsalar nan, bata taɓa gane sunan kowa daga ganin shi ba sai ita da marigayi. Wannan alama ne na ta ɗauke ta da muhimmanci. Abin da ta yi bata kyauta ba, sai dai haka Allah ya tsara mana. Allah ya riga ya tsara inda zan taso, ko ba ta hanyar ta ba dole ta gunsu zan girma. Sannan darajar ya Yazid." Ta sake sauke kanta ƙasa da ce, "Ko menene matar Daddy ce. Sannan ni ma in aka duba matar mahaifina ce, kuma kawar Umma ce. Ba zan ce na yafe mata a matsayin Umma ba. Zan jira har sanda za ta samu lafiya. In har ta yafe mata, ni ma na yafe mata. Amma don Allah magana kotu na yafe wannan." Jikin Baba Ƙarami ya sanyi sosai. Abdullah, ga jinin ka, yarinyar kirki, yarinyar da za ka yi alfahari da ita a matsayinta na ‘yarka. Ni ma ina alfahari da ita a matsayinta na ‘yata. Ya zan yi na gode wa Allah akan haɗa auren Yazid da ya da ita? Daurewa yi ganin Yazid na kallon shi, ya saki murmushi ya ce, "Allah ya miki albarka, ya ƙara ba ku ikon kula da junanku. Kulsum, duk wani gata da baki samu da ba, na yi miki alƙawarin samun shi daga nan har ƙarshen rayuwata." Ɗaguwa ta yi, ji ta hawaye na neman zubo mata, ta sauke kanta ƙasa da sauri. Baba Ƙarami ne ya kalli Yazid ya ce, "Adama tana ina yanzu?" "Gunsu Baba Marikanta." Kai ya jinjina ya ce, "Allah ya maka albarka. Ka kyauta sosai da ka dawo da suna. Zan samu da shi ne musu godiyar taimakon da suka mana." Kulsum cike da jin daɗi ta kalle shi, hakika bata san me za ta ce ba, sai dai godiya ga Allah. Haka suka fito daga gidan Baba Ƙarami, gaba ɗaya ji take kamar tafi kowa samun nutsuwa a wannan rayuwar. Nan da nan ta fara addu'a akan Allah ya taimake su, ya ƙara sanya musu nutsuwa da kwanciyar hankali, wanda kuma ke cikin kunci ya yayi musu. Baba Ƙarami suna fita, Abbas ya shigo, kallon shi ya ce, "Ka haɗa takardun?" Kai ya ɗaga alamin E, sannan ya ƙara da cewa, "Eh, duk an haɗa su." Ido ya limshe yana tunani kafin ya ce, "Zan je na duba Magajiya, sai mu wuce daga can, get ready." Da sauri ya amsa sannan ya juya. Ko da suka isa asibiti, ya duba Magajiya, ya samu yi magana da dakta don sake jin plans na abin da za su. Zuciyarsa ba daɗi haka ya fito. Daddy na tsaye a jikin ƙofar yana jiransa, ya yi tsuru-tsuru. Biyo shi ya waje yana tafi daga bayansa kaɗan. Bai mai magana ba har sai da ya shiga mota ya zauna. Abbas ya kulle mota ya kalle shi ya ce, "Baba Ƙarami." Kallon sa ya kamar ba zai amsa ba, sai kuma yi wa Abbas alama da ya tsaya ya rufe ƙofar. Tsayawa ya tare da yin gefe ya ba su wuri. Baba Ƙarami ya kalle shi ya ce, "Menene? Ina da abin yi." Daddy muryarsa na rawa ya ce, "Ka yafe min dan Allah. Na yi kuskure har ban san irin kuskuren da na yi a rayuwata ba. In na duba duk abubuwan da suka faru, sun faru ne saboda ni da na tsarkake zuciyata, duk wannan abubuwan da suka faru babu abin da zai faru. Me Halima ta maka sake ta?" Kalaman da Baba Ƙarami ya jefe shi da shi kenan. Kallon sa yi, ya san tabbas in Baba Ƙarami ya ji, nan ma wani abin ne, tunda abu ne da ya shafi Yazid. Da sauri ya ce, "Akan case, ƙarya za ka sake?" Ƙasa da kai kafin ya daure ya ɗago, nan ya sanar da shi abin da ya faru, ya ci gaba. "Na bar mata Yazid ne saboda san da take yi mai, shi ya saka ko bayan aurena da Amina ban amshe shi daga gunta ba. Sai dai ban san ita ce ta canza min yaro ya koma haka ba. Duk abubuwan nan laifina ne. Ina jin kamar rayuwata banda kunci yanzu babu abin da ya rage a cikinta. Har yanzu baka san wanda ya biyo su a motar ba kenan?" Cikin sauri ya ce, "Na kasa ganewa. Na san tabbas ba Ummi bace da ita da Salim. Tunda su kuɗin da za su kama shi suke nema, ba za su so plan ɗinsu ya karkare ba. Sannan abin tambayar, motar da ke bin su cutar da su za ta yi ko akasin haka? Sanda kai abin Amina tana ina?" Daddy ya kalle shi ya ce, "Muna Abuja da ita, tabbas ba ita bace. Wancan karan ma ai kuna tare, ta saka aka da Adama, kuma baka sani ba. Kuka manta tana zaman makoki ta tsara ma Bashir." Hankalin Daddy ne ya tashi ya ce, "Amma ba ta da hujja. Me za ta amfana da shi? Kuma menene ita za ta faɗa in har ita ce? Ka tura takardar? Don bana ji na gani su akan shi." Kai ya girgiza ya ce, "Da president ya sa a kira ni, akan ba zai amsa ba. Baba Ƙarami, ka yi haƙuri don Allah ka. Zan kira shi da kaina ya amsa. Ka kula da mahaifiyarka da yaranka." Yana kai nan ya mai da ƙofar motar ya rufe. Saman goshinsa ya shafa. Ta ina zai iya rayuwa ba mata? Ba siyasa, ga Magajiya a kwance. Ido ya rintse don san ba shi da mafita. Baba Ƙarami yana tafi, motocin security na gaba da bayan shi. Nani yake yi wane ne zai biyo motar da aka kama Yazid kuma bai sanar ba. Wanda aka ke sake tabbatar mai na gida ne. Idanuwansa ya limshe, tabbas ya yi nadama barin Yazid gun Shehu. Da ya ɗauke shi da ƙila duk wannan abubuwan ba su faru ba, don ko alaƙar mutuncin da yake tsakanin shi da Amina babu, bari ya yi abin da take so. Ya tafi tunani, sai jiya an ce, an iso. Ƙofar ya buɗe mai ya fito.
Su biyu suka nufi ciki, ragowar securities ɗin kuma suka tsaya a waje. Amina ta yi kukan, ta yi kuka har ta gaji, muryarta ma ta dakushe. Cikin wannan yanayi ya fitsari ta yi a jikinta, tana kwance kamar wacce ta shekara tana jinya saboda bala'in da take ciki. Ƙofa aka buɗe, ta sani mai abinci da ruwa ne zai shigo ya kawo ya kulle, shi ya saka ta kasa tashi. Ƙafafunsa kawai take kallo daga kwance. Dan ido kawai take buɗewa tana rufewa. Ganin takalmi ƙirar sarauta, wanda specially ta san design ɗin mutum ɗaya ake wa irin shi, ya saka ta sake buɗe ido daga nan kwancen da take. A hankali take kallo har zuwa fuskarsa. Ganin shi tsaye cikin hasken da ta daɗe tana nema, ya saka ta miƙe da sauri. Rarrafawa ta yi gunshi ta haɗe hannayenta, tana wani wahalallen kuka mai wuya, tana cewa, "Babu ƙarami, na tuba, wallahi na tuba, ko menene ka mun, amma don Allah ka cire ni daga wannan hukuba. Gwara na mutu da na zauna a nan." Takardu ya watsa mata ya ce, "Kwana nawa kika yi a nan da yake tunanin gwaran miki mutuwa da rayuwar nan? Imagine matar da ta koma 'yar shekara 5 ta dalilinki. Bata san ta haihu ba, bata san abin da ta haifa ba, bata san yarinyar ta ba, bata san mijinta ya rasu ba, bata san iyayenta suna buƙatar addu'ar ta ba. Ba kya ganin wannan duhun yafi wanda take ciki? Duhu na ido. Kina tunanin shi kaɗai ne duhu? Ko kin ɗauka kowa zai iya zama cikin duhu ba matsalar ki ba ne in dai ba ke bace?" Kai ta shiga girgizawa tana hawaye tana cewa, "Na tuba, na tuba, zan je kun Adama har ƙasa zan nemi yafiyarta. Na yi laifi, dan Allah ka yafe min. Kaka banni a nan dan Allah." A yanda malamai suka ce, duk wani abu da yake da shi da yake raguwar gadon Abdallah ne, za ki dawo da shi a sake rabawa. Na so kai ki kotu amma Kulsum ta nema miki afuwa. Sai dai haƙƙinta da na mahaifiyarta za ki dawo da su. Kai ta shiga kaɗawa kai ka ce ƙadangarwa ce, tana cewa, "Wallahi zan ba su, kuma menene ku ɗauka in dai zan fita daga nan." Duba, bayan wannan dukiya akwai abin da kika ɓoye? Duba ta shiga yi tana hawaye. Wato ya san duk abin da take da shi? Nan ta fara cewa, "Su ne kawai wallahi, ragowar kuɗin Shehu ne." Kai ya jinjina ya ce, "Sa hannu a takardar nan. Ko da wasa wani abu ya faru da su ta sanadiyyarki, ko da raina ko babu, za ki fuskanci hukuncin abin da kika aikata yanzu." Da sauri ta sa hannu tana hawaye tana cewa, "Babu ma abin da zan yi in dai na fita daga nan." Rediyo Abbas ya ajiye mata, Baba Ƙarami ya ce, "Confess, duk wani abu da kika san kin aikata, in har kika kakare abu ɗaya baki faɗa ba, ki tabbatar ba za ki fita daga nan ba." Kuka take sosai tana faɗan abin da ta sani akan umarnin da ta bawa Bashir, ta ce, "Wallahi ban ce ya kulle ta bai wahalar da ita, sai daga baya ya sanar da ni. Shine na ce ya zauna a Kano, duk wani abu da ke faruwa yana sanar min, saboda ba zai iya zama a Zamfara ba. Mutane an ɗauka har da shi aka yi hatsarin motar da Amina ta mutu." Kallon Baba Ƙarami ta tana kuka ta ce, "Rayuwar da ake yi a nan Kano, da abin da ya shafe ni a tafin hannuna suke yi, saboda Bashir akwai yaran shi a cikin masu aikin gidan, shi ya saka komai na sani. Sai dai ina yin haka ne saboda daraja ta ta ɗaukaka, ba wai don na cutar da kowa ba. Adama ce kawai na taɓa cutarwa da sani na, amma ban taɓa neman illata wani ba bayan ita." Ji ta an ce, "Yazid fa?" Kallon Baba Ƙarami ta yi hankali a tashi ta ce, "Na san abubuwa game da Yazid, saboda ina jin haushin yadda ya fifita Halima a kaina. Saboda haka na san abubuwan da suke a gidan, amma ban taɓa cutar da shi ba. Ko da suka kidnapping ɗin shi, ni ce na saka a bi su don a ga inda za su kai shi a kwato shi. Sannan da ya hatsari na ga bayan da za a san me suka aikata, na sa a bawa ɗan uwansu motar. Yanda in an zo bincike zai san sharrin Halima da yadda ba ta san shi da zuciya ɗaya." Kallon ta ya ce, "Kina so ki ce min kin yi haka ne saboda kulawa da shi? Zaman nan bai ishe ki ba?" Kuka ta saka ta sake murza hannunta tana cewa, "In na yi ƙarya a tambayi Bashir, wallahi Allah shi ne shaidata. Kawai ni buri na ya rabu da Halima, ya dawo gurina. Na daɗe ina son ya bar ta ya dawo gurina yaƙi, shi ya saka nake son nuna halayenta. Amma ba don komai ba. Sannan ƙaninta duk sanda zai zo gidan, da wuya ba da sharrinsa na shirme zai zo ba. Shi ya saka wanda ke kawo mana labarai na ce in dai ya zo ya tabbatar ya san me suka yi." Ɗaukar rediyo ɗin Abbas ya saka aljihu ya kwashi takardun ya fito. Ganin ƙofa a buɗe ya saka ta miƙe, kayan da duk zarnin fitsari da danshin ƙasa da ya mammane da fitsari ne a jikinta. Ƙafafuwanta ma jansu take yi saboda rashin ƙarfinsu. Can gefe Baba Ƙarami yayi inda Bashir yake. Shi halin da yake ciki ma ya fi na Amina. Don ko polis ɗin da ke kula da shi duka ya mai saboda ƙin jin magana da yi. Wannan ya sa ƙafarsa da ke ciwo ta kumbura. Nan ya sa shi ya rikodin, a nan ne ya tabbatar da kalaman Amina. Ya ce, "Ni ne muka ɗauke motar shi da kaina na kai ta ƙauyen. Dan dama bin su ne akan daga inda za su kai shi na ɗauko shi, na sanar da shi abin da suka aikata." Sai da ya gama komai sannan suka wuce gida suka bar su a waje. Amina kuka ta sa tana kallon dajin Allah, gashi ko ₦5 ba ta da shi, ta ya za ta koma gida? Haka ta dinga bin hanya tana tafa tana kuka. Ina laifin Baba Ƙarami ya soke su a gida, amma sai ya basu a nan ba ko cika. Sun fi awa 2 suna tafiya kaɗan kaɗan, Babu alamun mataimaki, don sai yanzu ma suka fara ganin girmawan motoci. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta sake sanin lallai rayuwar nan kada ka cutar da wani saboda farin cikinka. Tabbas arziki na da daɗi, amma ka nemi haƙƙinka, kar ka zalunci wani don jin daɗinka. Allah ya sa mu dace. Amin. Yunwa sai ya sanar da shugaban ƙasa akan cire Shehu kan Karofi daga matsayinsa na Senate. Dadi tsinta kansa ya da shigewa ɗaki ya kwanta. Ji yake komai na rayuwar nan ya daina mai daɗi. Muryar Yasmin ce ta dawo da shi daga halin da yake ciki. Nan da nan kuma ƙwalla ta tara idansa. Ashe fa yana da rahamar yara da Allah ya bashi. Shuwa ta riƙe da tire ɗin abinci ta ajiye akan tire. Ta jawo da shi gabansa ta ce, "Dadi, rabinka da abinci tun jiya, don Allah ka ci abu." Murmushi zai yi magana ya ji muryarsa na rawa. Hakan ya saka ya fasa. Hannu ya saka a saman kanta ya saka mata murmushi. Sannan ya jinjina kai ya ɗau spoon. Cusawa kawai yake ba don yana jin daɗin abincin ba. Ganin ya ci kaɗan ya saka ya ajiye spoon ɗin. Zai sha ruwa kenan Anta Hadiza ta mai waya. Ta sanar da shi Magajiya ta buɗe idanta. Kallon Yasmin ya ce, "Yasmin, bari in je asibiti, Magajiya ta buɗe idanuwanta. Ki kira Kursum, ki ce ta faɗa wa Yazid." Kafin ta amsa ya fita. Bashir kafafuwansa ne suka kasa ɗaukan shi saboda ciwon da ya fama na kafarsa. Nan da nan gun ya kumbura, jiya ya zauna a ƙasa yana ƙwallawa Amina kira. Daga cikin inda take ta waigo ta gan shi a zaune, kamar ba za ta dawo ba sai ga ta dawo inda yake. Kallonsa ta yi, idanuwanta sun canza. A kwanakin nan ta rami ta firgice sosai. Wanda ya santa ba zai taɓa gane ta ba, in dai ba farin sani ya yi mata ba. Kallon yadda kafarsa ta kumbura ta yi, ta goge ƙwallon da ta zubo mata ta ce, "Duk kai ka jefa ni cikin wannan bala'in, Bashir. Na san ina da son zuciya, wanda da shi ne amfani, amma kai ne ka bani shawarar raba ta da jikinta kafin ka kai ta Nijar. Da ka kai ta yadda na sanar da kai, da ƙila abin ya zo mana da sauƙi." Ta goge ƙwallon ta ci gaba. "Ko da yake, mu da wani laifi na a wannan lokacin ma cutar da kai ne. Bashir, mun yi rashin imani, idanuwan mu sun rufe. Zama na cikin duhun nan ya sa na fahimci rayuwar nan ba komai ba ce. Da na ɗauki Adama da daraja, ƙila da duk hakan bata faru ba. Din yadda nake wulaƙanta ta yasa Abdullah fara tausayinta, wanda ya koma so. Kuma da na ɗauki aurensa a matsayin ƙaddara ta, to fa da nan ma duk hakan ba zai faru ba. Mun cuci rayuwarmu, yanzu dukiyar da na ci ni kaɗai mai ta ƙara mu. Haihuwar da nake nema ba ta bani ba, gashi har na yi girman da ba zan samu ba. Farin cikin da nake nema ban samu ba." Hawaye ne suka dinga gudu a fuskarta, ta kalle shi ta ce, "Ka yafe min, amma daga rana irin ta yau na yanke alaƙa da ke tsakanina da kai. Ko a hanya ka gani, dan Allah ka wuce na wuce. Duk abin da na baka daga gida zuwa mota na ban maka halak malak. Akalla na san ban cutar da kai a alaƙan ba." Juyawa ta yi da ƙarfi ya ce, "Kina nufin duk shekarun da na ɗiba ina jiran ki a banza zai ƙare?" Wai kuwa ta ce, "Ban taɓa ma kallo a matsayin wanda zan so ko zan zauna da shi a matsayin miji ba. Na daidai da sanin kana sona, wanda da shi nake amfani nake juya ka. Wanda ni da ya isa, Allah ya yafe mana, ya sa muna da rabo a aljanna." Tana fara tafiya ta ji an binciko ta da ƙarfin gaske. A firgice ta waigo, hannu ya saka ya shaƙe ta, idanuwansa sun rikiɗe ya ce, "Me? Ba kya so ki sake gani na? Kina nufin yadda kika saka ni uban shekarun nan ko aboki ban da shi saboda faranta miki rai ya tashi a banza?" Hannu ya saka ya fara tattaɓa mata jiki. Ihu ta fara tsalawa tana ƙoƙarin ture shi daga jikinta. Gaba ɗaya idon shi ya rufe. Ihu take kamar ranta zai fita. Sake hango da ta lalata rayuwar Adama saboda son kanta take. Ihu kawai take tana neman taimako. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 50. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.